A fim ɗin da na yi, na fi son fim ɗin da mahaifiyata ta rubuta min da hannunta, shine Umarni. Sunana Ali Rabiu Ali Dadi. Idan aka ce Dadi a Turawa, yadda suka gaya mana an ce uba kenan ko baba. To daga ji ka san cewa suna na gada. Sunan kakana ne Alhaji Ali Mai Katifa, wanda shi ne mahaifin Alhaji Rabiu Ali Mai Katifa, wanda ainihin sana'arsa ita ce sai da katifa ta rimi, ba irin tamu ta soso ta wannan lokacin ba. Wannan ita ce sana'ar kakana, kuma mutumin Kano ne a unguwar Dala, wadda daga gidanmu da ka daga kai za ka hango dutsen Dala. Na yi Dala Special Primary School, na je Gamman Secondary School Dala, sannan kuma daga nan na je Rumfa College Kano, kana kuma na tafi sauran karatuttuka na gaba da sakandare kenan. Amma kafin nan na zauna a hannun kakana, wato a nan Gwammaja Mambayya House. Da yake ni jikan Malam Aminu Kano ne, shi ne baban babata, duk da dai ba shi ya haife ta ba, amma shi yaya ne ga wanda ya haifi babata. Har na tafi Zakirai, wato Gabasa Local Government kenan, inda a nan ne ma a gidan kakanni na aka fara sani a makaranta a Zakirai Central Primary School. Kana daga bisani na dawo gida nan Dala kenan, na fara da karatun Islamiyya a Nafatu Rasul Islamiyya bayan Dala. Sai da ne karatun Islamiyya ta sosai, sannan kuma na samu na shiga primary school kamar yadda na faɗa a farko. Gaskiya na fara shirin fina-finan Hausa tun lokacin da ba zan ma iya tunawa ba. Sai dai kan kama ta a cikin harkar fina-finan Hausa ita ce 1999, domin a lokacin ne na zama cikakken jarumi. A baya kawai ina ɗan fitowa ne. Akwai fim ɗin da muka fara yi a ƙungiyar mu ta Dala Traditional Drama, domin ni a ƙungiyar drama na soma kuma ta unguwarmu. Dala Traditional Drama, a nan muka fara wani fim wai shi Auren Nesa. To daga bisani na riƙa fito a fina-finai ɗaiɗaiku haka, har ne wani fim da Allah ya ikonsa a kai, wani fim wai shi Haka Allah Ya So. Na fito a wannan fim a matsayin wanda zan fito ma a taron ɗaurin aure, saboda na shiga sana'ar fim ne ba dan ne acting ba. Ni sana'a ta ɗaukan hoto ne, shi ya kai ni harkar fim gaskiya. To dalilin zuwa ɗaukan hoto, sai riƙa ganin jarumawan in sun yi wasu abubuwan, sai riƙa ganin ai ba wahala, za a iya kaza. In na ga ana ta gwagwagwa da wani, sai riƙa ganin abin da ɗan sauƙi, dama kaza kai da ɗan kaza. Sai Allah ji kan Aminu Muhammad Sabo, daraktan Sarauniya, sai riƙa cewa kai ni matsala ta kai da kai aka saka kyamarar ba za ka iya ba. Sai in ce ni nake ɗaukan mutane ma, bare kuma idan an saka min sai ta bani tsoro. A haka a haka zan gwada ka, zan yi maganin ka. Yace zan sako ka a fim, tashi a ɓarawo zan saka ka. Nace kai akwai matsala. Da ne wannan fim ɗin a Zarge, na fito a ɓarawo a 1999 kenan. To sai ya zamana na burge shi, yana ganin kawai yanda yake gani zan iya, kuma na yi. To daga bisani sai akwai wani producer mai Fatima Production, sai zo zai fim ɗinsa Haka Allah Ya So. Sai aka haɗa shi da ni, sai aka ce a wannan yaron da kuke gani yanzu shi yake mana hotuna, kuma hotunan mu suna kyau. Sai aka tafi da ni, sai ce ya kuma iya acting, za ka iya saka shi in kuna da guri. Sai ce shi ya riga ya cike gurbin fina-fin ɗinsa, sai dai akwai taron ɗaurin aure sai a saka ni. Ni dai haka ina so. Aka tafi da ni taron ɗaurin aure, Allah ya kaddara a gurin ɗaurin auren to akwai jarumi da ake jira zai zo zai yi sin ɗaya, sai ya makara. Zamanin baya ba waya, ana jiran sai zo, bai zo ba. Sai daraktan ya ce shi dai a ciro masa mutum ɗaya 'yan ɗaurin auren nan, saboda gaskiya ba zai jira ba. To Allah da ikonsa dai, da yake dai da rabo, har mun yi nisa fa, mun ɗau hanyar za a tafi garin da za a je aikin. Kawai sai aka sake cewa fa an yi mantuwa a ofis. Na ce ayya, shikenan ne an bani matsala. Dan ana koma ofis ina kyauta zaton za a tarar da mutumin nan. Har aka dawo Allah bai sa ya zo ba. Ni dai ban yadda ba, sai da na ga an dasa kamara. Muka fara aiki, aka yi aiki lafiya lau, aka gama. Muhammad B. Umar Hankaka shine darakta. Sai ya ji daɗi saboda shi bai taɓa gani na ba. Amma aka zaƙulo ni, ina ta ɗauke ɗauken hotona, aka ce in jingina kamara ta a gefe, aka bani sin. Nan da aka gaya min ya ga na yi, sai ce gaskiya yanda ya ji daɗin aiki da ni, in dai zai sake fim na gaba yana da wani labari, lallai ya gamsu cewa zan dace da labarin, zai saka ni. Ranar da na zo sai da na yi kuka, saboda zuwan da ne za a tafi aikin fim ɗin. Na zo na tarar da jarumawa manya-manya wanda nake kallon sa a talabijin. Ina zuwa na zo na tarar da Malam Hamisu, Malam Hamisu Musa Babura, Ina son ganinsa. Na zo na tarar da Allah ya ji ƙarai mai aya, na tarar da Mansur Kwalli, na tarar da irin su Muhammad B. Umar Hankaka, irin su Katakore, ga Ɗan Dugaji, ga Ciroki, ga irin dai manya-manya, ga Hassana Tagwai, dukansu ina son su, ga Tambaya. Daɗi ya ishe ni. Wai na zo na ga an ce wai gashi zan fito a jarumi a fim ɗin da waɗannan mutanen suke ciki. Ina ƙaunar su kuma gashi Allah ya haɗa ni da su. Na riƙa bin su ɗaya bayan ɗaya ina gaggaishe su. Duk wanda na gaisa da shi zai dafa kaina ya min addu'a. Ko yaro ƙarami in ya ce bai gane ni ba, idan na ce lelelo lelelelo da dariya danya, in dai ya san tarihin fim ɗin Hausa da lokacin da fim ɗin Hausa ya karɓu, to wannan waƙa ba za a manta da ita ba, kuma ni ne jarumanta.
Lili lilo da dariya danya. Jirgi ya tasa, mun shiga mun nisa, daɗi har yasa, har yasa, daɗi har yasa muna juya. Wace ce wannan, ke ce ɗazun nan, ganki da kwanan nan.
Da yawa. Ni ba kowane role nake ba gaskiya. Tun a baya ma duk producers sun sani. Ni duk fim ɗin da zai taɓa mutunci na ba zan iya yin sa ba. Ko nawa ake biya. Saboda kafin ma ni na shiga fim ina da dokoki. Saboda ni dama tun lokacin da zan fara fim mahaifiyata ta ce da ni ina da mutunci a unguwa da gari, kuma ga gidanmu yanda yake, kuma kowa ya san wane ni, kuma ta yarda da ni 100%. Tana da yaƙinin cewa ko ina zan shiga da addu'arta da taimakon Allah, tarbiyyata ba ta canja daga yanda nake ba. Wannan dalilin ya sa ta yarje min na fim. Ta ce amma wasu abubuwa za su iya zuwa ba ta nan, ita ba ta gani ba. Ta ce yadda ta yadda da ni tun ina firamare, mahaifiyata ta hana ni ashar da rantsuwa, wanda duk mahalukin da ya san na tsawon shekaru bai taɓa jin na yi ba. So duk da ta koya min waɗannan abin, sai ta ce to na ɗauki wannan abin da nake ji a baya, idan na zo fim in an saka ni abin da bai kamata ba na tuna haka, kada na yi. Ta ce kada na yadda a haɗa ni da wata mace wadda na tabbatar ba matata ba ce, a ce ko ka kama hannunta ko wasu abubuwa dai da za su kai ga jikinta, kuma ka san cewar Allah ba zai barka ba sai ya rubuta, sai Allah ya sa a rubuta maka zunubi na abin da kai. Don haka kwata-kwata ba ni a wannan layin. A fim ɗin da na yi, na fi son fim ɗin da mahaifiyata ta rubuta min da hannunta, shine Umarni, sai kuma wanda yanzu nake yin sa mai suna Bawan Allah. Saboda dalilai na, Umarni mahaifiyata ce ta rubuta ta, ta ce fim ne da na yi imanin ko shekara 100 nan gaba, mutanen da za su zo nan gaba idan aka sake maimaita Umarni zai yi daidai da su. Shi kuma Bawan Allah gudunmawa ce na bawa addini na, wanda yanzu haka ina kan aikinsa ban kammala ba. Gaskiya ina so a kawo gyara a harkar masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ta ɓangaren shugabanci da tsawatarwa. Da yawa daga cikin mutane masu hankali suna faɗin cewar ba ta da ƙofa. Na fi son tuwon dawa da miyar kuka. To, ni ban san abin da zai taɓa mutunci na. Farin ciki na ga kawai an kwatanta abin da ya kamata an yi na gaskiya. Babban farin ciki na ni yanzu a rayuwata, in ga mahaifiyata tana cikin walwala da jin daɗi.